Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka yi alkawari, darasinmu na yau shine yadda za ka ainihin wato kai editing na KineMaster, na application KineMaster, yadda ake editing da shi. A shi kanshi za ba a bar shi ba, za a editing nashi. Kamar yadda kake gani, wannan hoton gashi nan kana gani, hoto ne nawa na saka shi a wannan application na KineMaster. Kuma idan ka shiga ciki har ila yau kamar haka yadda kake gani a nan wajen, kusan in ce yanzu hoton ya wuce wanda ni ne na saka shi a cikin wannan application na KineMaster ɗin ta hanyar ilimin technology. To zan yi ma darasi akan ainihin yadda kai ma za ka iya shigar da hotonka a cikin wannan application na KineMaster ɗin. So amma zan so hoton ya dawo sai ka ga ainihin abin da nake faɗa maka. Idan hoton ya zagayo za ka ga hoton. Kamar yadda kake ganin dukkan wannan background da yake cikin KineMaster. To misalin da nake baka shine yanzu kamar yadda wannan hoto yake yawo a cikin wannan application na KineMaster. To kaga hoto na ne kuma ni ne na shigar da shi cikin nan. To wannan darasin da za mu yi a yau zai nuna maka yadda zaka canja ainihin hoton da yake icons na KineMaster, kuma zai nuna maka yadda zaka shigar da hotonka a cikin ainihin background na KineMaster. A kai tsaye za mu shiga cikin darasin kamar yadda muka alƙawaranta. A babban abin da za ka yi shine akwai application da zaka je ka nemo idan baka da shi, shine wannan application ɗin gashi nan, gashi nan shine application na APK Editor. To da zaran ka je ka samo wannan application na APK Editor, sai ka taɓa kanshi kamar haka. Bayan ka install ɗin shi zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka zai kawo ma wannan shafi, ga nan zaɓi guda huɗu ya baka. To abin da za ka yi shine za ka ɗauki zaɓi na biyu ɗin nan wanda aka rubuta select APK from app. Ba kai tsaye yanzu ka taɓa kanshi kamar haka. To idan ka taɓa kanshi zai kawo ma dukkan jadawalin wani application da kake da shi a cikin wayarka. To babban abin da za ka yi, tunda mun ce darasinmu na yau akan KineMaster ne, to za ka nemi a ina wannan application na KineMaster ɗin yake, sai ka ainihin yi amfani da shi. To ga na application na KineMaster gashi nan kuna ganin shi da ainihin tambarin hotonmu a kai, kamar yadda muka nuna muku cewar mu muka shigar da wannan hoto. To yanzu kai tsaye za mu shiga cikin wannan KineMaster ɗin kamar yadda kuke gani, gashi za mu taɓa kanshi. To a nan wajen gashi ya baka zaɓi har yanzu guda huɗu, ga inda aka rubuta full editor, ga simple editor, ga common edit nan. To babban abin da za ka yi a nan wajen, sai ka shiga wannan simple edit ɗin nan, simple edit file refiler. To yanzu gashi mun shiga cikin wannan simple file ɗin. To babban abin lura a nan wajen, idan ka duba ga zaɓi nan ya kawo maka, ga sunan daban-daban, ga su kana gani. Wa'annan duk shirye-shirye ne wanda wannan application ɗin yake ɗauke da su. Insha Allah kuma za mu iya ci gaba da kawo muku darasi a kansu ɗaya bayan ɗaya, kowanne za ka iya canja shi. To yanzu babban abin da muka yi alƙawari ne shine yadda ake canja icon, ainihin icon na application ɗin KineMaster, da kuma shigar da hoto a cikin background. To yanzu za ka taɓa inda aka rubuta assets ɗin nan, gashi nan wannan folder. To kai tsaye za ka taɓa kanta kamar haka. To yanzu gashi ka taɓa wannan assets ɗin. Kamar yadda kake gani yanzu gashi nan ga jadawalin abubuwa nan ya kawo maka kamar yadda kake gani, gashi nan. To a wannan duk su ma bayanai ne da suke ɗauke a cikin wannan application na KineMaster, ko kuma in ce duk shirye-shirye ne na wannan application ɗin. Kana da damar da zaka iya canja abin da kake so ka canja. To yanzu babban abin da za mu yi a nan wajen shine za mu taɓa nan inda aka sa image ɗin nan. Yanzu gashi mun taɓa wajen image ɗin nan. A kai tsaye yanzu shine inda muke ƙoƙarin in ce, ko kuma in ce a nan ne ake canja icon na wannan application ɗin. To abin da za ka yi shine za ka ɗan sauka ƙasa ka duba ka gani, gashi wa'annan duk wasu icons ne da suke cikin wannan ainihin application ɗin. Idan ka duba wannan gashi nan shine 9 by 16 ɗin nan, ga wannan 9 by 16, ga 9 by 16, ga 1 by 1, gashi nan 1 by 1 shi ma guda uku ne gashi nan, ga 16 by 9, 16 by 9. To wa'annan abubuwa da kake gani za mu zo mu yi muku darasi a kansu su ma yadda za ka canja su. To babban abin dubawa nan wajen, tunda alƙawarin da muka yi muku na canja icon ne, to kai tsaye yanzu za ka ɗan ja shi haka, kana zuwa kana Ainihin wato nemo inda wannan icon ɗin yake. Idan ka ɗan ja shi kaɗan, kamar yadda kake gani yanzu gashi muna ainihin jan shi, za mu je ga ainihin wajen da wannan abu yake, sai mu nuna muku yadda za ka shigar da shi. Kai tsaye kamar yadda kake gani yanzu gashi mun kusa mu iso kan wannan icons ɗin. To za ka ja shi a hankali saboda abubuwa ne wanda suke da yawa. Idan kai sauri ko in ce kai gaggawa, za ka iya wuce ainihin abin da kake so. To a nan wajen idan ka duba, gashi nan alamar hotunan da kake gani, ko kuma in ce wannan hoto da kake gani shine hoton da yake kan wannan icon ɗin. Wannan hoton da kake gani shine hoton da yake kan wannan icon da muka nuna maka. Gashi nan hoton ya bayyana maka a nan. To yanzu kai tsaye abin da za ka yi a nan shine, tunda za mu canja shi ne, za ka taɓa wannan ɗan alama alƙalami kamar yadda kake gani haka. To yanzu gashi ka taɓa, ya kawo ka wa'annan gurare kamar yadda kake gani. To yanzu abin da za mu yi, za a so idan hoton da za ka saka ba PNG ba ne, to a nan wajen ana so hoto ya kasance PNG, a PNG photos. A shi ma'anan PNG photos nan shine hoton da ba shi da background a jikin shi, to shine ake da buƙata. To yanzu kai tsaye za mu ɗauki wannan hoto, gashi nan, wannan shi za mu saka akan icons na ainihin wato wannan application na KineMaster kamar yadda muka yi alƙawari. To amma idan ka duba shi wannan hoto PNG ne, gashi nan a nan ake gani, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi PNG. To kai tsaye sai ka taɓa kanshi kamar haka idan ka samu hoton PNG ne. Idan ba PNG ba ne, za ka iya zuwa ka mai da shi PNG kamar yadda kake gani. So kafin mu shige wannan waje, zan so in nuna muku yadda za ka je ka mai da hotonka ya koma PNG. Kai tsaye abin da za ka yi, za ka yi minimizing a nan. Idan ka yi minimizing, za ka zo ka nemi inda hotonka yake a cikin memory card ɗinka kamar haka. Idan kana da wannan browser ko kuma ce wannan application na memory card AS File Explorer ɗin nan, kai ka taɓa kanshi kamar haka. To ga hotuna da kake gani, ga su nan, wannan su ne wanda muka nuna muku. To a nan wajen idan kana son zaka mai da hoton, idan ka same shi a wani tsari ne wanda yake ba PNG ba, sai ka danna kanshi kamar haka. Idan ka danne zai yi mar good kamar haka. To ga ɗan idan ka duba ƙasa da kai, idan ka duba ga inda aka rubuta rename, sai ka taɓa kanshi kamar haka, shine wannan. To a nan kaga gashi nan, a nan gashi nan inda ya ce maka PNG ne wannan hoto, sai ka goge haka. Misali ka same shi ba PNG ba kenan, ka same shi misali a JPG. A da yawa hotuna za ka same su akan wannan JPG ɗin suke zama. To yanzu kai kuma ka same shi a JPG misali, kai kuma kana son za ka mai da shi PNG. To shine za ka danna kanshi. Idan ka danna kanshi zai baka wannan good ɗin, sai ka taɓa wajen rename. To yanzu misali ka taɓa wajen rename, ka zo ka samu wannan hoton JPG ne, sai ka goge wa'annan kalmomi guda uku, sai kai kuma ka saka PNG. To yanzu ka saka hotonka ya koma PNG, sai ka danna OK haka. To kasancewar dama hoton mun same shi a PNG ne, ba zai yi wace yanzu kuma mu sake mai da shi PNG ya ba mu daman da za mu ainihin ɗora mishi ba. To kai tsaye dai yanzu wannan shine takaitaccen bayani. Idan ba PNG ba ne, misali yanzu bari mu ƙara wani kalma guda ɗaya, kaga ya ba mu daman da za mu iya saving ɗin shi a wannan haka. To amma ba shine buƙatar mu ba, dama mu nuna maka yadda ake canjawa ne saboda kai ma ka je ka canja. To da zaran ka canja, abin da za ka yi shine idan ka shiga wannan KineMaster ɗin, ko kuma ce idan ka shiga wannan APK editor ɗin, zai kawo ka cikin folder ka ne na memory card inda hotunan ka suke. Kai tsaye kaga yanzu gashi mu ya kawo mu cikin inda wa'annan hotuna suke. To kai tsaye za mu ɗauki wannan hoto da muka yi alƙawarin shi za mu saka a icon namu, sai ka taɓa kanshi kamar haka. To a yanzu idan ka duba nan, gashi nan hoton ya kawo kanshi a nan, gashi kana gani hoton ya kawo kanshi wancan wanda yake wajen ɗazu. Misali gashi kaga wannan hoton shine muka ce za mu saka muku shi a kan icons na application namu na KineMaster. To kai tsaye abin da za ka yi, idan ka duba ƙasa nan ga inda aka rubuta saving. To babban abin da za ka yi la'akari da shi shine za ka taɓa kan wannan saving ɗin kamar haka. To za ka ɗan saurare shi kaɗan na wasu 'yan mintuna saboda ɗan yi ruling ya ainihin kawo maka abin da ake buƙata. To kamar yadda kake gani gashi yana working, Za ka ɗan saurare shi kaɗan. Insha Allahu rabbi yanzu za mu kammala. Idan mun saita wannan icons ɗin kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu kawo muku kuma yadda za mu shigar da background ɗin a cikin KineMaster. In ka lura da yawa za ka ga manya-manyan bloggers ko kuma in ce manya-manyan masu channel wanda suke harka da KineMaster, za ka samu mutum ya saka hoton shi gwanin sha'awa. Kai ma za ka so a ce ka gane ya ake shigar da wannan hoton a cikin, ya za ka yi ka shigar da hoton ka cikin wannan application na KineMaster. To don haka shi ne muka ga dace muku tutorial ɗin shi da Hausa, yadda za ka fahimci abin dalla-dalla, kai ma ka ƙayatar da naka KineMaster ɗin. Abubuwa ne wanda suna nan kashi daban-daban. To insha Allahu rabbi yau dai damuwarka ta wannan al'amari insha Allahu ta yaye. Kai ma za ka iya shigar da hotonka a duk lungu da saƙo da yake cikin application na KineMaster insha Allahu rabbi. Sai mu ɗan yi haƙuri, kamar yadda kuke gani yanzu gashi yana ci gaba da processing, gashi nan. To za mu ɗan dakance shi kaɗan. Kamar yadda kuka san dai sha'ani na harkar technology ba shi da buƙatar gaggawa, a koyaushe dai ana son a ɗan same ka mutum mai ɗan haƙuri. Idan ka kasance mutum mai haƙuri shine za ka iya cimma burinka a harka na ainihin wato technology. So kaɗan yi haƙuri kaɗan dai, kar ku ga jinkirin abun, aiki ne mai muhimmanci wanda dole sai an ɗan saurare shi an ba shi dama. A ɗan uwa, idan yau ka fara ziyartar mu a wannan channel ɗin, sai ka yi haƙuri ka ɗan danna mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda daga zarar mun ɗora wani sabon darasi kai za mu fara tura wannan saƙo insha Allahu rabbi. Za ka iya mana sharing ɗin shi, kuma za ka iya liking, akwai hanya da za ka yi comment, duka ba abin da ba yi a cikin wannan channel na YouTube. Za ka iya sharing, ka yi liking, ka yi comment. Wannan shine abin da ya kamata a ce dukkan wanda yake bibiyan mu a channel namu ya kasance ya san wa'annan abubuwan, saboda abubuwa ne masu muhimmanci. To alhamdulillah, kamar yadda nake gaya muku, yanzu gashi ya ce maka APK save as storage. To abin da za ka yi a nan wajen, ya baka dama, gashi nan ya ce maka "The application is already installed, you may need to remove it before installing the modified application." A yanzu yana maka bayani akan cewa yana da kyau ka cire ainihin wancan tsohon application ɗin, ka yi uninstall nashi kafin ka dawo ka yi wannan installation da ka yi aiki. To gashi nan a nan inda aka ce ma remove, sai ka taɓa kanshi kamar haka. Kar ka samu damuwa don ka yi removing nashi baka rasa application naka ba. Yanzu ka yi removing, yanzu kuma za ka yi installing a nan tsakiya, gashi nan inda aka sama installing. To yanzu gashi nan za mu yi installing ɗin shi insha Allahu rabbi kamar yadda kuke gani. To gashi nan kamar yadda kuke gani, tun ba je ko ina ba, ga icon na application ɗin nan kun ga ya canja kamar yadda muka yi alkawari. Hoton da muka nuna muku shi za mu saka muku shi a matsayin icons. Gashi nan mun saka muku shi a matsayin icons na wannan KineMaster ɗin, kuma ya zauna insha Allahu rabbi. Da zarar mun kammala installing, za mu shiga cikin KineMaster ɗin, ka sake ganin wancan background da muka nuna maka. Sannan shi ma kanshi background ɗin za mu zo mu canja shi ko kuma mu ƙara wani hoto a kan shi kamar yadda kuke gani. A yanzu gashi application ya ce maka "Application installed", gashi ya ce maka done. Za ka iya yin done nashi a nan, za ka iya open nashi. To kai tsaye za mu yi open nashi kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu mun yi open nashi, gashi nan tabbas sabon application kenan ya bayyana kamar yadda kake gani. Za ka yi allowed nashi. To gashi application ya bayyana, ga wannan hoto yana nan bai gushe ba. Insha Allahu rabbi za mu shigar da wani hoto a wannan background ɗin ko mu canja wancan background ɗin da kuke gani ɗin. A misali yanzu da wannan ya wuce, shine za ka ga hoton background namu na hoton da muka saka ya bayyana akan wannan KineMaster ɗin. To so za mu iya canja shi ko kuma mu ƙara wani a kan shi, ya zama da duk yawon da za ka ga hoto ya yi a wajen ya zama hoton mu ne. Kaga wannan shine background da muka saka. Yanzu za mu yi darasi a kan shi Yanzu mun canja wa icon ɗin, ko kuma in ce yanzu mun canja wa application ɗin icon. Yanzu kuma za mu zo mu darasi akan yadda za ka shigar da background. A kai tsaye shi ma za ka fita fili, za ka fita cikin application ɗin kamar yadda kake gani. Yanzu za ka yi closing na wannan, ka gama wannan aiki da kai a nan wajen. So har yanzu dai abin da za ka sake yi a nan wajen shine za ka sake ainihin wato shiga wannan application na APK Editor. Kamar yadda kake gani yanzu gashi mun shiga cikin wannan application na APK Editor, sai ka taɓa kan wannan select APK from app ɗin nan. To yanzu gashi ka taɓa, kamar yadda kuke gani ɗazu dai nan gurin muka shiga muka yi wancan aiki, kuma yanzu ma gashi nan ɗin muka sake shigowa yanzu. Insha Allah rabbi yanzu ga nan KineMaster namu gashi nan, tabbas cewa icons na wannan KineMaster ya canja. Kun ga ɗazu ba wannan icon ɗin ba ne. To yanzu kai tsaye sai ka taɓa kan wannan KineMaster ɗin har yanzu kamar haka, sai ka sake taɓa simple editor, simple edit file repair gashi. To a yanzu a nan wajen me zaka yi? Har yanzu zaka sake taɓa kan wannan access ɗin kamar haka. To a nan wajen gashi nan ainihin hotuna guda huɗu ga suna a nan wajen da kake gani sun bayyana. To wa'annan su ne ainihin hotunan da ake so ka canja su. So misali idan ka taɓa background nan ga su ana, to kaga wa'annan su ne hotuna. Kusan zan iya ce maka wa'annan hotunan su suna layin ainihin wato background ne da yake zama a cikin KineMaster, wanda ba background ne na yawo ba. To ga su nan ire-iren wa'annan. Kai inda ka san aiki da KineMaster, ka san inda guraben wa'annan hotuna suke zama a cikin KineMaster. To kai tsaye dai yanzu wa'annan hotuna su ne muke son za mu ainihin canja, ko in ce za mu ƙara wani a kansu. To yanzu babban abin dubawa gashi nan wannan application ɗin, ko kuma in ce wannan photo gashi nan ya zo mana da HTML. A kai tsaye yanzu za mu shiga cikin wancan file manager kamar yadda muka nuna muku ɗazu. Za ka shiga cikin shi, kai ma ka je ka nemi hoton da kake son ka shigar, sai ka shigar da shi da wannan HTML ɗin nan. To yanzu kai tsaye bari mu ga ina ainihin wancan file manager yake. Bari mu yi minimizing, sai mu nemi wancan application na ES File Explorer gashi nan. To a yanzu kai tsaye babban abin da nake so shine, kun ga dai wannan hoton da kuke gani shine yake yawo a cikin wannan application na KineMaster ɗin, kun gan shi. To yanzu zan so in ƙara wani hoto ne a kai kamar yadda kuke gani. Zan so in shigar mana da ainihin wannan hoton kai tsaye. A wannan hoto shine muka saka shi a icon a can wajen, so kuma zan so yanzu na shigar da shi a cikin background. To yanzu abin da zan mar shine zan danne kanshi kamar yadda nuna muku ɗazu haka. To yanzu gashi ya bani good. A idan na duba ƙasa nan gashi nan inda aka rubuta rename, sai in taɓa kan rename ɗin nan kamar haka. To yanzu gashi wannan hoto kun gan shi a PNG shi yake. To amma yanzu zan goge wannan PNG ɗin, gashi na goge, zan saka masa HTML. A yadda wancan ainihin hoton yake kenan akan wancan KineMaster ɗin, sai ne OK ɗin shi kamar haka. Yanzu kun ga na yi saving shi a wannan ainihin HTML. A za ka iya ganin hoton kamar ya ɓaci, zai iya ɓacewa ya zama kamar hoton ya lalace, amma ba lalacewa ya ba. To yanzu za ka sake komawa cikin wannan APK editor ɗin kamar yadda kake gani yanzu gashi nan. To a nan ne muka ce za mu yi wannan aiki. To yanzu kai tsaye za ka taɓa wannan wajen, wannan hoton shi muke son za mu canza, gashi nan contact from, gashi nan ya ka saka maka HTML. To yanzu za mu taɓa kan wannan ɗan alama alƙalami kamar haka. To yanzu gashi mun taɓa wannan alama alƙalami, gashi ya kawo mu. A kamar bayanin da na maka cewar za ka iya ganin hotonka kamar ya ɓaci, a nan in ka duba yanzu babu wancan hoton da muka saka icon ɗin wanda muka zo muka mai da shi HTML. Amma idan ka duba ga nan sunan hoton shine hoton ya zama haka, yake nuna ma kamar cewa hoton ya ɓaci. To ba ɓaci ba. A yanzu kai tsaye zaka taɓa kan wannan hoto kamar haka. To yanzu gashi nan insha Allahu mun shigo da wannan hoton kenan kai tsaye. To yanzu abin da za mu yi shine za mu taɓa saving kamar haka.
Kamar yadda muka yi ɗazu. A nan ɗin ma za ka ɗan yi haƙuri ka jinkirta kaɗan saboda ainihin processing na aikin ya zama ya tafi kamar yadda ya tafi daidai, kamar yadda ka tafiyar da shi a baya. Insha Allahu rabbi sai a ɗan haƙurta. Ina ƙara tunatar da ku dai kasancewar dukkan wani mai aiki da harka na technology ba a buƙatan gaggawa, abu ne da yake buƙatan a bi shi a sannu a hankali har a cimma buri insha Allahu rabbi. Don haka shi ma kamar yadda muka jira wancan ya gama ainihin wato working nashi, wannan ma za mu saurare shi kamar yadda kuke gani ya gama working nashi shi ma insha Allahu rabbi. To alhamdulillahi, gashi nan dai ya ci gaba da tafiya, sai mu ɗan yi haƙuri kaɗan, kar ku ji mu mun yi shiru ku yi tsammanin ko aiki ya yanke. A'a, a kasancewar kar mu cika ku da surutu shi yasa muka ɗan ba ku iska. Gashi dai insha Allahu rabbi kusan zan iya ce ma yanzu ya kusa ya kammala duk wani abin da yake shirin kammalawa insha Allahu rabbi. Kashe mun kwamfutan can da Allah, kashe mun kwamfutan can kar su abun nan. Na ga kamar sun fara abun nan ne. Yawwa, mu ɗan yi haƙuri kaɗan, kasancewar gashi insha Allahu rabbi yanzu abubuwa suna tafiya kamar yadda yake masha Allah. To ku ɗan yi haƙuri dai ganin cewa gashi ainihin wannan aiki ya ɗan ɗauki tsawon lokaci, amma dai insha Allahu rabbi muna sa ran za mu cimma burinmu a cikin wannan aiki insha Allah. To alhamdulillahi yanzu application gashi shi ma kamar yadda wancan ya ce application save as storage, shi ma wannan za ka yi removing na application ɗin kai tsaye kamar yadda muka yi ɗazu. Gashi nan. To yanzu mun yi removing nashi, so yanzu za mu yi installing kamar yadda muka yi installing har yanzu. To kai tsaye ga inda ya ce mana installing ne, sai mu danna haka, za mu ɗan bashi dama ya installing kamar yadda ya yi installing ɗazu. To gashi nan shi ma insha Allahu rabbi kusan zan ce yanzu installing nashi ya kankama kamar yadda kuke gani. Yawwa. To insha Allahu rabbi da zarar mun kammala wannan darasi za mu biyo muku da darasi kuma har yanzu a cikin shi kamar yadda muka yi alkawari. Dukkan wasu lungu da saƙo da suke cikin wannan application na KineMaster za mu ga mun nuna muku yadda ake shigar da hoto a cikinsa. To yanzu wannan application shi ma ya gama installing, kai tsaye za mu danna open ɗin nan kamar haka domin mu buɗe shi mu ga aikin da muka gabatar a cikin shi. Kai tsaye za ka taɓa allowed, za ka taɓa allow. To gashi nan insha Allahu rabbi kamar yadda kuke gani za ka ga ainihin hoton da muka shigar, shi ma za ka ga ya samu wajen zama a cikin wannan application na KineMaster. To kamar yadda ka sani dai ga na hotonmu na farko shine hoton da ya fara biyo sawu. Insha Allahu muna sa tsammanin hoto na biyun shi ma zai zo shi in Allah su ya yarda. To yawwa, insha Allahu rabbi kamar yadda kuke gani dai gashi insha Allahu gashi shi ma yanzu hoton zai bayyana kamar yadda wancan ya bayyana insha Allahu rabbi. To So ina ga insha Allahu wannan darasin, ko kuma in ce wannan, so ina ga ba ina zuwa, bari na je na yi removing na wancan application ɗin tukunna gaba ɗayan shi before na dawo na yi installing na wannan, sakamakon ban samu abin da na yi aiki a kai ba. Yanzu zan yi removing na wannan application ɗin kamar haka. Gashi na yi uninstall nashi kamar yadda kuke gani. To yanzu zan koma wannan APK editor ɗin, ga aikin da na gabatar yanzu, sai na yi installing ɗin shi kamar haka. A shine ina ga insha Allahu rabbi za mu samu cikakken biyan buƙata a cikin abin da muka yi. To insha Allahu rabbi gashi muna installing ɗin sabon application ɗinmu da muka yi wa aiki a cikin shi kenan. Yawwa. To insha Allah yanzu za mu buɗe shi da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bari mu ga aikin da muka yi. To da fari dai kaga ga nan hotonmu ya bayyana a nan. To insha Allahu rabbi kamar yadda kake gani, so muna sa ran kuma insha Allahu hoto na biyu, ko in ce hotonmu na uku, zai zama shine wancan hoton da muka shigar kenan. Bari mu jinkirta kaɗan mu gani, mu ɗan yi haƙuri. Kamar yadda muka yi muku alƙawari dai, muna sa ran wannan aiki da muka yi ya zama mun yi muku shi a daidai. To gashi dai wannan hoto bai bayyana mana ba, ba mu san a ina ya maƙale ba ko kuma me ya maƙalar da shi ba kenan. So kai tsaye, to a ƴan uwa sai ku gafarce mu a wannan darasi. Insha Allahu rabbi abinda muka yi niyyar mu yi kusan zan iya ce maka bai yiwu ba, amma insha Allahu za mu duba meye matsalar sai mu kawo gyara a cikin wannan darasin. Mu kasance da ku a cikin darasinmu na gaba, za ku ga meye matsalar insha Allahu.